الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, wanda yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 2, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zama na 115 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 342 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 148. Malam zai karanto daga aya ta 147, faɗin Allah ta'ala: wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah ta'ala ya ce: wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Wannan ayoyin muna cikin karatunsu a darasin da ya gabata, lokaci ya yi mana, mun shiga aya ta biyu, wanda ayoyin Allah subhanahu wataala yana nuna mana wato matsayi da halayya na arribiyun da Allah ya ambata a baya, cewa lokacin da jarrabawa ta same su, aka kashe wasu daga cikinsu, buɗe bakinsu ba abin da suka faɗa face: "Ya Ubangiji, ka gafarta mana zunubanmu da kuma israfinmu a cikin al'amarinmu, ka kuma tabbatar da digadiganmu, ka ba mu nasara akan mutanen kafir, wato ka ba mu nasara akan mutane kafirai." Suna yin wannan addu'a, fa atahumullahu thawabud dunya wa husna sawabil akhirah, sai Allah ya ba su sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Akan wannan gabar muke karatu a darasin da ya gabata, wanda wannan Allah subhanahu wataala yana bayyana abin da ya rattabu akan kyawawan halayyarsu da kuma kyawawan maganganunsu, bayan sun nuna hali mai kyau wajen rashin yin rauni game da fuskantar makiya. Ba su yi rauni ba, ba su yadda kansu ba, ba su tsorata daga makiyansu ba. Sun nuna hali mai kyau, sun yi aiki mai kyau, kuma suka biyo bayan wannan da maganganu masu kyau. To sai Allah subhanahu wataala ya ba su sakamako. Kenan wannan sakamako ne da yake rattabuwa akan wa'annan ayyuka nasu, sakamako ne wanda yake rattabuwa akan imani da aka samu daga gare su, imani na gaskiya da kuma aiki wanda aka yi shi cike da ikhlasi. Shi yasa aka biyo bayan wannan da fa'un allati tadullu ala tartib, fa'un da take nuna tartibi. Ma'ana abin da ya rattabu akan wannan aiki nasu shine Allah sai ya ba su sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Ma'ana ba a tabar da ayyukansu da ƙoƙarinsu ba. Sannan Allah bai gafala daga abin nan, bai rufe musu ƙofa ta addu'arsu, wato bai rufe ƙofa game da addu'arsu ba. Addu'ar da suka yi, sai Allah subhanahu wataala ya karɓa. Muka ce wannan fi'ili na Atahum da ya zo fa atahum Allahu, asalinsa daga a'ta ne, yana ata a nan an kawo shi da ta'un, amma asalinsa daga a'tahum ne da ta'un da musu hannu wanda muka sani. Akwai alif, akwai ainun, sannan akwai ta'un da musu hannu, a'tahum, amma kuma sai ake zuwa da shi da lafazin atahum, wanda yana maf'ul bihi guda biyu, nasaba wanda ba mubtada da khabar ba ne, kamar da muka faɗa a darasin da ya gabata. Maf'ul na farko shine damirin da yake cikin fi'ilin atahum din, wannan damiri na hum. Sannan maf'ul bihi na biyu shine sawaba, sawabad duniya. Fa atahumullahu thawabad duniya, ay jazaaha, Allah subhanahu wataala ya ba su sakamakon ta, ma'ana sakamakon duniya. Sawab ana nufin jaza, sai Allah ya ba su sakamako na duniya ta hanyar ba su nasara akan makiya. Ba za mu sa ganima ba saboda al'ummomin da suka gabata a baya ba a halatta musu cin ganima ba. Kenan sakamakon da Allah ya ba su shine galaba akan makiya, ya kuma ba su izza, ya ba su ɗaukaka. Wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Anan sai Allah ya ce wa husna sawabil akhirah, aka sifata sakamakon na lahira da husna, bai ce wa sawaba, wato ba a ce wa sawabal akhirah ba, kamar da aka ce fa atahumullahu thawabad dunya, ba a ce wa thawabal akhirah ba, sai aka ce wa husna thawabal akhirah, saboda sakamakon lahira ana lillinkawa ne. Alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhifin ila adhafin kasira. Ba sawab ba ne na mukafa'a, a rama maka da daidai da abin da kai. To inda sawab ne na mukafa'a sai a ba su kowace lada ɗaya, sai a ba su sakamako guda ɗaya. Amma sakamako ne wanda akwai kyautatawa da falala a ciki, shi yasa aka ce wa husna sawabil akhirah ta fuska guda ɗaya. Ta fuska ta biyu, dan a nuna cewa sakamakon duniya duk yanda ya kai ga kyau, to sai ka same shi a gurɓace yake da wasu abubuwa na wahalhalu. Kafin a kai ga sakamakon sai an sha wahala, kuma sakamakon za a same shi a gurɓace, sannan kuma ba zai dawwama ba. Sakamakon wanda ake fargaban karewarsa da sauran abubuwa irin wannan, dole sai ka samu wani abu da zai rage maka jin daɗinsa. Da haka duk yadda sakamakon duniya ya kai ga kyau, ya kai ga kyau, to sai ka samu wannan kyau nashi tare da wani abu da yake gurɓata shi. Ko da tunanin zai ƙare ne ma, shi kansa wannan tunanin zai ƙare, ko kuma tunanin za ka mutu ka bar shi, shi kansa yana gurɓata maka wannan sakamakon. Shi yasa sakamakon duniya ba a sifata shi da husn, ba a ce wa husnu sawabil duniya ba, ba a ce wa husna sawabil duniya ko fa atahumullahu husna sawabil duniya ba, sai aka ce fa atahumullahu thawabad duniya. Domin bisa ga hakika sakamakon duniya ko da yana da kyau, to kyau ne wanda yake nisbi. Domin akwai inda Allah ya sifata sakamakon duniyan da kyau, inda ya ce rabbana atina fi duniya hasanatan. Kaga a nan an sifata shi da kyau, ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana. To kaga nan an sifata sakamakon da kyau, amma tare da haka amrun ne nisbi, wato kyau ne wanda yake nisbi, muqayyad, ba mutlaq ba, kamar irin sakamako na lahira. Hatta wanda Allah ya ba su ni'imomi na duniya, zaka samu wani lokacin dole sai sun haɗu da wani abin da zai tauye musu jin wannan jin daɗin, ko wani ɓacin rai ya same su, ko wani rashin lafiya ya same su da zai hana su ji daɗin, ko tunanin mutuwa ya dame su, ko wani abu irin wannan. Saɓanin sakamakon lahira wanda baka tunanin ƙarewarsa, baka tunanin zai ƙare. Shi yasa Allah ya ce fa'atahumullahu thawabud duniya, sai Allah ya ba su sakamakon duniya, wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako na lahira a ranar gobe kiyama. Wannan ta hanyar ɗaukaka darajojinsu a cikin gidaddajin aljanna da kuma tseratar da su daga wato zurfin wuta na jahima. Allah subhanahu wataala ya kare mu. A nan za mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala ya sakan kawa wa'innan mutanen arribiyun da sakamako guda biyu. Sakamako na farko shine sakamakon duniya. Allah ya ba su wannan sakamakon saboda maganganunsu da suka faɗa masu kyau da kuma ayyuka da suka aikata masu kyau. Sai Allah ya ba su sakamakon duniya da kuma sakamako na lahira. Sai dai abin tambaya, shin sakamakon duniya da aka ba su zai yi tasiri a kan sakamakonsu na lahira wajen rage shi?
Sakamakon duniya da aka ba su zai yi tasiri wajen sawa sakamakon su na lahira ya ragu? Saboda an samu hadisi da yake ishara zuwa ga wannan. Akwai hadisi wanda yake Imam Muslim ya fitar da shi da sauran malaman hadisi. Manzala yana cewa ma min ghaziyatin aw sariyatin taghzu fataghnama wa taslama illa kanu qad ta'ajjalu sulusai ujurihim, wa ma min ghaziyatin aw sariyatin tukhfiqu wa tusabu illa tamma ujuruhum. Hadisi ne Imam Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1906, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Mazala yake cewa babu wata jama'a da za su fita yaƙi, ma min ghaziyatin, ma'ana ma min jama'atin ghaziya, ba wata jama'a da za su fita yaƙi, aw sariyatin, ko kuma wata sariya da shugaba zai tura. Wato alghazu shine yaƙin da aka fita tare da shugaba, sariya kuma shine yaƙin da aka fita ba tare da shugaba ba. To ba wata tawaga ko rundunar yaƙi da za fita yaƙi tare da shugaba ne ko kuma sariya ce, su je su yi yaƙi su samu ganima sannan su kuɓuta ya zama ba a karkashe su ba, illa kanu qad ta'ajjalu sulusai ujurihim, face sai sun kasance wato sun gaggauta samun sulusi guda biyu na ladansu, sulusi biyu cikin uku, wato kaso biyu cikin uku na ladansu. Ku kiyaye hadisin da kyau. Duk tawaga da ta fita yaƙi ko sariya, idan har sun samu ganima kuma sun kuɓuta ba a karkashe su ba, to abin da za su samu na lada shine, wato abin da za su samu na sakamakon duniya shine sulusi biyu, ko kuma sakamakon su da ya kamata su samu, to sai zama za an gaggauto musu ne da kaso biyu cikin uku na sakamakon su, kaso biyu cikin uku an gaggauto musu da shi a duniya. Kenan a lahira sakamako ɗaya ne za su samu. Wa min ghaziyatin aw sariyatin tukhfiqu wa tusabu illa tamma ujuruhum. Sannan ba wata rundunar yaƙi da za su fita ko sariya da za su fita ba tare da sun samu ganima ba, sannan kuma ya zama an cutar da su, face sai sun samu cikakken ladan su. To malamai masu sharhi, Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala a sharhin da yawa Muslim, da ya zo sharhin wannan hadisin sai yake cewa fassawabu alladhi la yajuzu ghayruhu, magana wadda take ta daidai, wadda ba wata magana da take halatta a faɗa wadda ba ita ba, shine a ce annal ghuzata idza salimu aw ghanimu yakunu ajruhum aqalla min ajri man lam abanna man lam yaslam aw salima wa lam yaghnam. Yake cewa abin da ya kamata a faɗa ce mayaka idan suka fita yaƙi sai zama sun kuɓuta ba a cutar da su ba, aw ghanimu ko kuma sun samu ganima, ya ce to yakunu ajruhum aqalla min ajri man lam yaslam aw salima wa lam yaghnam, ladan su zai zama mafi kankanta daga ladan wanda ya fita yaƙin bai kuɓuta ba an cutar da shi, ko kuma ya fita yaƙin ba tare da ya samu ganima ba. Su wa'annan da suka samu ganima kuma ya zanto ba a cutar da su ba, ladan su zai zama kaɗan, mafi kankanta daga na wa'innan da suka fita aka cutar da su, ko kuma suka fita ba a cutar da su ba amma ba su samu ganima ba. Yace an wa annal ghanima hiya fi muqabalati juz'in min ajri ghazwihim, ya ce sai zama wannan ganimar da za su samu wani juz'i ne za su samu na ladan yaƙin su. Ganimar da za su samu wani juz'i ne na ladan yaƙin su za a yanka a ba su daga duniya. Ya kawo maganganun Alqadi Iyad da shi ma yana da wannan fahimta, ya yi hujja da su. Amma sauran shurrah da suka yi sharhin wannan hadisin da sauran malamai, ciki har da Usaimin alaihi rahmatullah, su abin da suke cewa wato akhzul ghanima la yu'assiru ala thawab al-ukhrawi, samun ganima in an fita yaƙi baya yin tasiri game da samun sakamakon ku na lahira. Dan kun fita yaƙi kun samu ganima, ko kun fita yaƙi kun dawo salin alin ba a cutar da ku ba, wannan baya yin tasiri wajen samar da ko wajen wato rage muku ladan ku na lahira. Amma idan an samu niyya wadda take kyakkyawa, in an samu kyakkyawan niyya, idan niyya ya tsarkaka, kowa ya fita ne, ko kuma ya zama duk wanda ya fita ya fita ne domin kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya, da wannan niyyar ya fita, to dan ya samu ganima wannan baya rage masa abin ladansa na lahira. Sai dai ana iya samun wasu su fita jihadi amma ya rinjaye da janibin ganima a zuciyarsa, ya zama a zuciyarsa ya rinjaye da janibin ganima, wato A ransa ya fita ne da niyyar ya samu ganima, ko da ya fita da niyyar ɗaukaka kalmar Allah, amma janibin ganima ya fi ƙarfi a cikin zuciyarsa. To wannan shine abin da zai rage masa lada mai yawa, shine zai rage masa lada. Don haka ladan zai ragu ne da gwargwadon abin da ya rinjayi a zuciyarsa. Don haka shi hadisin suka ce yahtaju ila nazarin fin niyya, hadisi yana buƙata a yi nazari tattare da niyyar wanda ya fita yaƙin. Ya so da dama mutum zai fita yaƙi amma da niyyar ya samu duniya ko da niyyar ya samu ganima, to wannan zai rage masa lada. Amma wanda ya fita da tsantsar ikhlasi, samun ganima ko kuma kuɓuta da zai yi a filin yaƙi ba tare da an cutar da shi ba, wannan ba zai rage masa mai ladansa na lahira ba. Kenan abin da Allah ya ba su na sakamakon duniya ba zai shafi sakamakon su na lahira ba. Fa atahumullahu thawabud dunya wa husna abin nan thawabud dunya wa husna thawabil akhirah. Allah ya ba su sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Sannan za mu fahimci cewa rahamar Allah subhanahu wata'ala tana rigayar fushinsa. Shi Allah yana sakan kawo masu da'a da lada su biyu, ya ba su sakamakon duniya, ladan duniya, ya ba su kuma sakamakon lahira. Saɓanin uquba, idan mutum ya yi laifi, idan aka yi masa uqubar duniya, to ba a haɗa masa da ta lahira. Wanda yana rinjayar da rahamar Allah wato akan fushinsa. Rahamar Allah tana gaban, tana rigayar fushinsa. In mutum ya yi aikin da'a, ya yi kyakkyawan aiki, sai Allah ya bashi sakamakon duniya ya kuma bashi mai sakamakon lahira. Na duniyar baya tauye masa na lahirar. Amma mutumin da zai aikata aikin sabo, zai aikata aikin zunubi da ya cancanta a yi masa uquba, sai aka yi masa uquba a duniya, to in ya je lahira wannan uquban ta duniya za ta zai masa kafara, kafara a lahira. Idan Allah ya shar'anta uquba akan wani zunubi, to idan aka yi wa mutum wannan uqubar a duniya, in ya je lahira ba za a yi masa uquba ba. Wannan ya tabbata a hadisi, hadisi da manzo Allah ke cewa innal hududa kaffaratu, wato hadisin da manzo Allah ya nuna cewa haddodi kaffara ne. Hadisi ne Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Bukhari ya fitar da shi kitabu tafsirul Qur'an, babu idza ja'aka al-mu'minatu yubayi'naka, ya kawo shi da lafazin man asaba min dhalika shay'an fa uqiba fa huwa kaffaratun lahu. Duk wanda ya aikata wani abu na irin wannan laifin a duniya aka yi masa uquba, to wannan uqubar ya zama kaffara gare shi. Hadisi mai lamba 4894. Imam Muslim ma ya fitar da shi da irin wannan lafazin a kitabul hudud, babul hudud kaffaratun li ahliha, hadisi mai lamba 1709, hadisin Ubada bin Samit radiyallahu an. Hadisin ya tabbatar da cewa haddodi da Allah yake shar'antawa a duniya na uquba da za a yi wa mutum, kamar haddin zina in mutum ya yi zina a yi masa bulala ko a jefe shi, da kuma haddin sata a yankewa mutum hannu da sauransu, wannan kafara ne ga wanda suka aikata laifuffukan. In sun je lahira ba za a kama su da laifi da wannan laifin ba, saboda an riga an yi musu uqubarsa tun a duniya. Manzo Allah ya ce wa mutanen nan guda biyu da za su yi li'ani, wani mutum da yake zargin matarsa, suka zo gaban manzon Allah za su yi li'ani. Lokacin da za su yi li'anin, ayan li'a wato ayan li'ani ta sauka. Manzo Allah sai ya tsoratar da su, ya ce azabud duniya, ya ce azabud duniya ahwanu min azabil akhirah. Yace ku sani azabar duniya ta fi sauƙi fiye da azabar lahira. Wanda ya san ƙarya yake yi daga cikin ku, ya yadda ƙarya yake yi a yi masa bulala. In kai ka san cewa ƙazafi kai mata, ka yarda a yi maka bulalan ƙazafi, a yi maka hukuncin duniya, a yi maka hukunci na duniya, hukuncin da ka cancanta a duniya. In kuma ita ce ta san ta yi laifin, ta yarda ta faɗi cewa ta yi laifi, a yanke mata hukuncin duniya, domin wannan hukuncin ya fi sauƙi fiye da me, fiye da hukuncin lahira. Wanda yana in an yi mata hukuncin duniya kenan ba za a yi mata na lahira ba. In ma shi ne in an masa na duniya ba za a yi masa na lahira ba. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi kitabul li'an, hadisi mai lamba 1493. A Qur'ani Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Kuma duk wani abu da ya same ku na wata musiba, to sakamakon abin da hannayenku suka aikata ne, kuma da yana yin yafiya akan da yawa daga cikin laifuffukanku. Haka idan mutum ya yi laifi, sai Allah ya saukar da wata musiba a kansa a nan duniya da za ta zane masa dalilin kankarar wannan zunubin. Suratul Shura aya ta 30.
Daka Allah baya haɗawa mutum uquba biyu akan sako da ya aikata, a haɗa masa uqubar duniya da ta lahira. Amma yana haɗawa mutum sakamako guda biyu idan ya aikata aikin da'a, a bashi sakamakon duniya, sannan in ya je lahira a bashi sakamakon lahira. Wanda yana nuna cewa fushin Allah, wato abin nan, rahamar Allah ta rinjaye fushinsa. Wanda zai iya cewa to ai akwai wata aya wadda Allah subhanahu wata'ala ya rattaba uqubar lahira akan ta duniya, bayan an yi ta duniyar kuma ya ambaci ta lahira. Misali, ayar da ta yi magana akan wanda ya yaƙi Allah da manzansa, ya yi ta yaɗa ɓanna a ban ƙasa, Allah zai masa azaba ta duniya da lahira. Allah ya ce: inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Sai ce: zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ta'ala ya ce abin da yake shine sakamako kadai, abin da yake shine sakamako ga waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa kuma suke yaɗa ɓanna a ban ƙasa, shine ko dai a karkashe su, an yuqattalu shine a karkashe su, aw yusallabu ko a tsire su, aw tuqatta aydihim ko a yanke hannayensu, wa arjuluhum da kafafuwansu, min khilafin asaba, in an yanke hannun dama a yanke kafar hagu, aw yunfau min al-ardi ko a kama su a kore su daga ban ƙasa, a kulle su, a sa su kaso, a sa su kurkuku na rai da rai. Allah ya ce: zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan uquba da za a yi musu uquba ce da za a wulakantar da su, a kunyata su a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim. To kuma a lahira suna da azaba wacce take mai girma. Kaga bayan an ambaci uquban duniya kuma sai aka ambaci cewa a lahira suna da azaba mai girma. To sai ya zama amsa akan wannan abin da malamai suka faɗa, suka ce haka ne, ayar ta ambaci uquba guda biyu, ta ambaci uquban duniya kuma ta ambaci uquba ta lahira. Amma mai yiwuwa saboda aikin da suka aikata ya yi girma, to saboda girman laifinsu, to shi yasa sai aka samu wani taksisi, ya zama wannan ayar ta zo da wani hukunci khas cewa su wa'annan saboda girman laifinsu za a haɗa musu hadda uquban lahira bayan an yi musu ta duniya. In ba haka ba, wannan hadisi da ya tabbata a Bukhari da Muslim, anna man asaba shay'an min hadhihi adh-dhunub wal ma'asi fa uqima alayhi fi dunya fa innahu kaffaratun lahu. Kaga karara yake da yake nuna cewa in aka yi wa mutum uqubar duniya kaffara ce gare shi a lahira. Ga Allah ya ce: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Wa'annan dalilan suna nuna duk wanda Allah wato yasa aka kama shi aka masa uqubar duniya, to ba za a hada masa da ta lahira ba. Amma ana iya cewa nan an samu wani taksisi, akwai wani nau'in uquba ko akwai wani nau'in laifin da in mutum ya aikata shi to za a hada mashi hadda azaban lahira saboda girman laifin. Amsa ta farko da malamai suka bayar akan wannan kenan. Amsa ta biyu suka ce ko kuma ya zama ayar ta sauka ne akan mushrikai, ana magana ne akan mushrikai al'uraniyun ɗin nan da suka kashe makiyayin nan, suka kore raƙuma na zakka suka tafi da su. Annabi yasa aka kamo su aka yanke musu hukunci. Kaga ridda suka yi, bayan sun yi ridda kuma aka haɗa musu wannan hukuba, za a yi musu hukuba ta duniya saboda sun yi ridda, sun zo sun musulunta, yanayin Madina bai karɓe su ba, suka yi ta rashin lafiya, aka ce to su koma ƙauyen gari akwai raƙuman zakka su yi shan nono da fitsarin raƙuma. Da suka je suka sha sai suka warke, da suka warke sai suka kashe makiyayin suka kore raƙuma, suka yi ridda. Annabi ya ce aje a bi su a kamo su, aka bi su aka cin musu aka kamo su, sai aka zartar musu da hukunci, aka tsire su aka bar su nan har suka mutu. To kaga wannan za a yi musu azaba me? An yi musu azaba ta me? Ta duniya. Sannan kuma tunda sun mutu akan kafirci za su je su haɗu da azaban lahira. To kaga wannan ayar sai zama akai ire-iren wannan take magana. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anarta idan ba su tuba ba, ta ewa a kama ka a yi maka azabar duniyar, a yi wa mutum azaba ta duniya amma kuma ya zama bai tuba ba, ya ci gaba da aikata laifin. Kaga in ya je lahira tunda bai tuba ba, to za a yi masa azabar laifinsa a lahira. Wancan zunubin da ya aikata aka yi masa uquba a duniya, in musulmi ne ta kankare masa, amma ci gaba da aikata laifin da ya yi bai tuba ba, shi zai sa in ya je lahira a yi masa azabar lahira. Wasu malamai ma suka ce wato ana nufin wanda aka yi masa, wanda ba a yi wa azabar duniya ba, to shine za a yi wa ta lahira.
Imam al-Qurtubi ya hakaito wannan. Wanda ba a yi masa ta duniya ba, yayi ta laifin, yayi ta ta'addancin, ba a ci nasaran kama shi ba, sai da ya je lahira sannan aka kama shi, to kaga za a yi masa uquba a lahira. In musulmi ne, in bai shiga cikin wanda Allah ya ga damar ya yafe musu ba, sai a masa uquba a lahira. In kuma kafiri ne, kaga za a yi masa uquba a lahira. Amma ga wanda aka kama shi aka yi masa ta duniya, to ta duniyan tana zama kankarar wannan zunubi a gare shi a lahira. Da haka dai babu cin karo tsakanin wannan aya da kuma wannan hadisi na Ubada bin Samit wanda muka ambata. Sannan a nan za mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala yana mana ishara zuwa ga kaskantuwar ni'imar duniya in an danganta da lahira. Za mu kalaci wannan daga faɗin Allah ta'ala sawabad duniya wa husna sawabil akhirah. Sakamakon duniya aka kira shi sawab, amma sakamakon lahira aka ƙara masa da kyakkyawan sakamako na lahira. Kamar ana nuna cewa shi sakamakon duniyan ba komai ba ne, balantana ma a sifata shi da kyau, ba komai ba ne, balantana a sifata shi da kyau in an danganta da lahira. To wannan sai zama kamar hannunka mai sanda ake yi wa mai hankali cewa ya kamata ya damu da sakamakon lahira ba na duniya ba. Ya kamata ya mai da hankali ya damu da samun sakamakon duniya, abin nan samun sakamakon lahira, ba wai sakamakon duniya ba. Sannan akwai ishara zuwa ga tabbatuwar tashi bayan mutuwa da kuma sakayya bayan mutuwa. Bayi za su mutu kuma za a tashe su kuma za a sakanka musu akan ayyukan da suka aikata. A ina muka samu wannan? Wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako da za a same shi a lahira. Wannan ya nuna cewa akwai lahira kuma akwai hisabi a ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su sakamakon duniya, wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin, shi kuma Allah yana son masu kyautatawa. Ma'ana wa'innan masu kyautatawa ne waɗanda aka ambaci siffofin nan nasu, mutane ne masu ihsani. Shi kuma Allah yana son masu irin wannan sifar. Allah yana son masu kyautatawa. Allah ya so su, sai ya kasance abin da soyayyar Ubangiji zuwa gare su yake hukuntawa shine ya sakanka musu da wannan sakayyar, sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Faɗinsa da ya ce yuhibbu, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wannan ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yana so. Wannan sai ya zamo wato ana tabbatarwa Allah sifa ne ta soyayya. A nan Allah ya tabbatar wa kansa sifar soyayya, kuma soyayya ta haƙiƙa. Da haka Allah yana so, so na haƙiƙa, ba wai muhabba da ma'anar athawab wal jaza kamar yadda ahlut tahrif suke faɗa. Suna cewa muhabba a nan ma'ananta athawab wal jaza, shine Allah yana bayar da lada, Allah yana bayar da sakayya, shine abin da ake nufi da muhabbar sa a nan. Masu faɗar wannan su ne wanda suke inkarin abin da suke yin inkari na sifofin Allah. Daga cikin sifofin da suke inkari har da sifatul muhabba, har da sifa ta soyayya. Suna inkarin wannan sifar, suna cewa Allah subhanahu wata'ala la yuhibbu wa la yuhabbu, wai Allah baya so kuma ba a son sa, baya so kuma ba a son sa. Wasu kuma su takaita akan cewa ana son shi amma shi baya so. Akwai ma masu yin guluwi su ce baya so kuma ba a son sa. Me dalilin ku? Suka ce saboda shi alhub la yakunu illa baina mutajanisaini, wai soyayya baya kasancewa sai tsakankanin mutum biyu ko kuma sai tsakankanin abubuwan da suke jinsi iri ɗaya, ɓangarorin guda biyu dukkaninsu jinsi ɗaya ne, to tsakaninsu ne ake samun soyayya. Makhluqun wa makhluq, tsakanin halitta da halitta su suke yin soyayya, halitta da halitta kuma wanda suke jinsi ɗaya. To amma wannan ta'alil nasu ta'alil ne batil. Soyayya tana kasancewa tsakanin abubuwa guda biyu wanda suke masu nesa da juna ba jinsi ɗaya ba. Ga hadisin manzon Allah yana cewa Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, yana cewa Uhud dutsi ne wanda yake son mu kuma muna son shi. Kaga dutsi ne, dutsi kuma ba jinsin ɗan adam ba ne. Ɗan adam mutum ne, halitta ne, dutsi kuma yana cikin wato aljamadat, jamad ne, sandararren abu ne. Amma manzo Allah ya ce yana son mu, muna son shi. Dan haka kaga wannan baya nuna cewa wai dole sai an samu jinsi iri ɗaya Su ne suke yin soyayya tsakaninsu. Ɗan adam zaka samu yana son gidansa, yana son kayan gidansa, yana son abun hawansa, yana son motarsa, yana son iyalinsa, yana son kaza. Kuma ya kasance wannan abin da yake so ba jinsinsa ba ne. Sai ka sai sabuwar mota kuma kana santa, alhali kuma ba jinsinka ba ce ba, mallakar ka ce, ƙasa da kai take, amma kuma ya zanto kana santa. Haka cikin dabbobi zaka ga akwai dabbobin da suke nunawa mai su soyayya. Dabba idan kana kulawa da ita zaka ga tana, in ta ganka tana nuna maka soyayya, in ta ga wanda ba kai ba ta tunkure shi, in ta ganka kuma ta zo gabanka tana ƙoƙarin kare ka, in ma wani ya ƙoƙarin ya taɓa ka. Da haka wannan ta'alil da suka yi amfani da shi domin su kore wannan sifa ta muhabba, ta'alil ne wanda yake batil, ba karɓaɓɓen ta'alili ba ne ba. Da haka da wannan sai mu tabbatar da cewa Allah yana da wannan sifa ta soyayya, sifatul muhabba sabitatun lillahi alal wajhi la'iq bihi. Sifan soyayya sifa ce da ta tabbata ga Allah ta fuskar da ta dace da shi subhanahu wataala. Haka kuma sauran dukkanin as-sifatul fi'liyya wanda Alkur'ani da sunna ya zo da su, su ba sifofi ne da suke tabbatuwa ga Allah, tabbatuwa irin wadda ta dace da jalalarsa. Kamar sifa ta farin ciki, Allah yana farin ciki, Allah yana yarda, Allah yana mamaki, Allah yana dariya misali. Duk wannan wajibi ne akan mu mu yi imani da wa'annan sifofin akan cewa wato sifofi ne na gaskiya, kuma za mu tabbatar da su akan hakikaninsu. Domin Allah ta'ala yana magana da mu da Alkur'ani bilisanin arabiyyin mubin, da harshe na larabci wanda yake mai bayani filla-filla. Ba zai yiwu Allah ya yi magana da mu da saɓanin abin da yake zahiri ba, kamar yadda su suke cewa ba za mu gudanar fassara wannan ayar da zahirinta ba, sai dai mu yi tawili. Ma'ana dai zahirinta ba shi Allah yake nufi ba, haka suke faɗa. Dole sai mun yi tawili, mun kautar da ita daga zahirinta. To ta yaya Allah zai yi magana da mu da abin da ba shi ne zahirin lafazin ba? Alƙur'ani da Allah ya sifata shi cewa ƙur'ani ne domin ya zo ya fitar da mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Idan aka ce yana zuwa da wani abin da zahirinsa ba shi ne haƙiƙanin ma'anarsa ba, to wannan kaga ya zo mutane da ruɗu, abin da zai ruɗa mutane. Dole sai sun koma su yi tunani da hankalinsu wajen sanin yadda za su awwala abin, wajen tawilin kuma kowa da irin nashi, wannan ya awwala da kaza, wannan ya awwala da kaza. Ba haka ba ne. Idan muka ga wani nassi ya zo ɗauke da wata sifa, sifar da muke ganin hankalinmu ya kasa karɓarta ko hankali ya kasa karɓarta, to hankalin za mu zarga ba sifar ba, ba ayar ba. Hankalin namu za mu zarga da ya kasa fahimtar wannan, da ya kasa karɓar wannan zahirin, shi za mu zarga, ba wai ayar za a zarga ko hadisin ba. Wannan shi ne. Amma su cewa suke wai alhawadisu la taqumu illa bi hadis, alhawadis la taqumu illa bi hadis. Duk abin da yake fararre ne, duk wata sifa da take fararriya to ba ta tsayuwa sai ga abin da yake fararre. Da haka idan aka ce Allah yana so, kenan yanzu da kai aiki kaza sai ya soka, kafin kai wannan aikin bai soka ba, sai yanzu da kai wannan aikin sannan sai ya soka. Kaga wannan wata sifa ce fi'iliya, sifa ce ta aiki, kuma sifa ce na wani abu da ya faru wanda a baya bai faru ba. To suke cewa to duk abin da za a bashi irin wannan sifa za ka samu fararren abu ne shi ma. Wannan shi ma ba gaskiya ba ne, wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Domin Alƙur'ani ya saba ma wannan tunanin. Allah cewa ya Allahu yaf'alu ma yurid, Allah yana aikata abin da ya nufata ne. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Al'amarin Allah idan ya nufaci wani abu kadai yakan ce da shi zamo sai ya zamo. Da haka Allah yana da sifa ta halitta, yakan yi halitta a duk lokacin da ya ga dama. Yakan so bawansa a lokacin da ya abin da ya cancanta a so shi, yakan yi fushi da bawansa a lokacin da ya abin da ya cancanta ya yi fushi da shi. Da haka wannan ba gaskiya ba ne. Wannan abu ne da suka samo shi daga 'yan falsafa da ahlul kalam, sannan sai suka gina wannan aƙida a kansa. Kenan duk wata sifa da ta zo ta duk wani wato wani nassi da ya zo yana ɗauke da sifa ta aiki, sifatul fi'liya, to za a yi tawilin su ne. To wannan ya saba ma hanyar salaf magabata tun daga sahabban manzon Allah har ya zuwa al'a'immatul arba'a. Ba a samu cewa suna karkatar da wa'innan nasoshin daga zahirinsu ba, ba a samu ba.
Ba a samu suna karkatar da wa'annan nusus ɗin daga zahirinsu. Wannan yana nuni zuwa ga cewa suna tabbatar da su ne kamar yadda suka zo, yadda suka zo haka suke tabbatar da su. Amantu bima jaa min Allah ala muradillah, na yi imani da abin da ya zo daga Allah akan abin da Allah yake nufi da shi. Wannan shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, shine mazhabin salaf. Sannan akan wannan mazhabin ne kadai zaka iya samun hutun zuciya da natsuwa da kwanciyar hankali. Amma in ba haka ba zaka jefa kanka cikin tashin hankali. Sannan a wannan mazhabin ne kadai na salaf zaka kuɓuta a wajen Allah. Idan Allah ya tambaye ka me yasa kace ina da hannu, ce Allah kai kace kana da hannu. Me yasa kace ina da fuska, ce Allah kai kace kana da fuska. Amma kai da kace wa hannun Allah ana nufin ƙarfi, me yasa kace sifa ta kace ƙarfi? Kana da amsar da zaka bayar? Ba za ka kuɓuta. Ya zan ce hannu, ni ban san ƙarfin ba ne? Me yasa ban ce ƙarfi ba sai na ce hannu? Na ce yadullahi fawqa aydihim. Lokacin da na ce almuhabba, wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kai kuma sai ka zo ka ce Allah yana ba masu kyautatawa lada. Me yasa ni ban ce haka ba sai na ce so? Baka da amsa da zaka ba wa Allah. Zaka da wannan aqida ta tawili ba zaka kuɓuta ba a gaban Allah. Sannan ababen da suke kafa hujja da shi cewa wa'annan sifofin muna yin tawilin su, muna yin tawilin wa'annan sifofin ne saboda hankali baya nuni zuwa gare su. To za a yi musu raddi akan cewa kafa hujja da hankali akan tabbatar da siffofin Ubangiji baya daga cikin hanyar magabata. Kafa hujja da hankali akan tabbatar da siffofin Ubangiji baya daga cikin manhajin magabata, baya daga cikin hanyar magabata. Na ɗaya kenan. Kuma duk abin da ya saba ma hanyar magabata barinsa shine alkhairi. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kullu sharri fi ittiba'i man khalaf. Dukkanin alkhairi yana tare da bin magabata, duk kuma sharri yana tare da bin yan bayan da suka saba wa magabata. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, abin da ya shafi siffofin Ubangiji hankali baya da majal a ciki, ma'ana ba wani fage na hankali, ba wani rawa da hankali zai taka a cikin abin da ya shafi sifatullahi ta'ala. Me yasa? Saboda shi khabar ne mahad, labari ne tsantsa, ba abu ba ne da ka gani ko kuma ka taba ko ka abin da ka same shi ta hanya mahsusa. Wani abu ne da labari tsantsa ne, ka san shi ne ta hanyar labari da aka baka, tsantsar labari. Kuma duk abin da yake khabar ne mahad, tsantsar labari ne, gaibu ne, baka san shi ba, labari aka baka, to ba yanda za a yi ka sa hankalinka ciki har ka iya cewa ga yanda abin yake, ba haka abin yake ba. Suna iya cewa to ai akwai kiyasi. Hatta kiyasi baya yiwuwa a yi kiyasin abin da yake ghaib bishahid tattare da sifofin Ubangiji. Mai kiyasin abin da yake ghaib, abin da yake ghaib ne game da mu, abin da yake ba ma ganinsa, ya faku daga gare mu, shi to ai za mu yi kiyasin sa da abin da yake shahid. To za mu yi wannan ne a cikin abin da Allah bai kore yiwuwar hakan din ba. Amma a cikin abin da ya shafi sifofin Allah, Allah ya kore wannan kiyasin, ya ce laisa kamislihi shay'un, ba abin da yake yanka ba da shi. Tunda Allah ya kore wannan kiyasin, kenan ba za ka ce kai wannan kiyasin ba, saboda Allah ya kore misliya. Ta ce fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku buga wa Allah misalai. Da ka kar ka misalta Allah da wani abu, Allah ya hana, Allah ya kore. Da haka ba za ka yi kiyasi ba, saboda Allah ya kore kiyasin, ya hana yin kiyasin. Daman kaɗai za ka sa hankalinka ne a cikin abin da baka taɓa ganinsa ba, ka kiyasta shi da abin da ka taɓa gani mai kama da shi. Kun fahimta? To Allah ya hana ka kiyasta siffofinsa da wani abu mai kama da shi wanda suka yi tarayya a suna. Allah ya ce hannu, kaga halitta yana da hannu, to Allah ya hana ka kiyasta nashi da mai da na halittarsa, da ya ce laisa ka mislihi shay'un, ya hana wannan kiyasin. Ya ce kuma fala tadribu lillahi al-amsal, haka ba za ka yi kiyasi da wannan ba. Ce ai halitta yana da kaza kuma Allah yana da kaza, to in mun ce Allah yana da kaza to mun kamanta shi da halitta, wannan shi ma ba daidai ba ne. Allah ya kore misliya nan. Sannan kore siffofin Allah da hujjar cewa hankali baya nuni zuwa ga wa'annan siffofin, shi yasa muka kore su.
Sai mu ce eh, in hankali bai nuni zuwa gare su ba, to ai nassi na Alkur'ani ko sunna ya yi nuni zuwa gare su. Shi kuma a ka'ida intifa'ud dalilul mu'ayyan la yastalzimu intifa'al madlul. Kore dalili ayyananne baya, wato kore wani dalili ayyananne baya lazanta kore abin da dalilin yake nuni zuwa gare shi. Muna da wani abu madlul ne ayyananne, kamar mu ce garin Makka, mu ayyana Makka, mu ce garin Makka, sai mu ce wannan hanyar da ka bi ba za ta kai ka Makka ba. Wannan yana nuni zuwa ga rashin samuwar Makka? Baya nuni. Yana hana a samu wata hanya wadda ba wannan ba da za ta kai mu Makka? Ba zai hana ba. Ashe kore ganin cewa hankali baya nuni zuwa ga a tabbatarwa Allah sifa kaza, hankali baya nuni zuwa ga wannan, to muna da wata hanya da take nuni zuwa ga tabbatarwa Allah wannan sifar, shine mai nassi na Alkur'ani ko kuma nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kore wannan hanyar baya hana samun wata hanyar da za ta kai mu zuwa ga wannan. Shine abin da suke kira intifa'ud dalilul muayyan la yastalzimu intifa' al madlul. Zaka dan kuna gani mu hankalinmu baya nuni zuwa ga mu tabbatar wa Allah soyayya, hankalinmu baya nuna mana wannan, hankalinmu baya hukunta wannan. To Allah ya tabbatar da ita ta hanyar nasi. Ke da in wannan hanyar ba ta kai mu zuwa Makka, to wannan za ta kai mu. Tunda mun samu wacce da za ta kai mu, to wannan ba za mu kore zuwa Makka ba. Mu ce ba zai yi mu je Makka ba tunda wannan hanyar ba za ta kai mu Makka ba, to ba zai yi mu je Makka ba. Ba zai, akwai wata hanya sai ta kai mu. To hankali ba zai kai mu mu tabbatar wa Allah wannan sifar ba a hankalce da irin naku hankalin. To akwai nassi, Allah ya tabbatar da wannan sifa ta hanyar nassi, sai mu tabbatar da ta ta hanyar nassi, ko da hankali baya hukunta ta. Manzan Allah ya tabbatar da ita ta hanyar nassi, sai mu tabbatar da ita da wannan nassin. Sannan cewa hankali baya hukunta mu tabbatar wa Allah sifa kaza, shi yasa za mu kore wannan sifar ko mu yi tawilinta, kamar da Asha'ira suka yi tawilin wasu sifofi da wannan hujjar. To za ka samu su Asha'ira ɗin kuma sun tabbatar da sifa ta irada. Me yasa kuka tabbatar da sifar wato sifa ta irada? Suka ce saboda hankali yana nuni zuwa ga samuwar sifa ta irada bit takhsis. Suka ce saboda wannan samar da Allah ya yi ta da wannan tsarin, da wannan ƙasa da Allah ya yi ta da wannan tsarin, ba zai yiwu a hankalce mu ce sun faru ne kitibis ba tare da irada ba. Kun gane? Ba zai yiwu mu ce sun faru ne ba tare da irada ba. Wannan saman da muke gani ga ta nan, taurari suna gudana, rana da wata suna gudana, ba inda zai a ce ta faru ne haka ba tare da irada ba. Alal misali, masallacin nan ga tabarmi a shimfiɗi, an shimfiɗa tafi ga shi nan. Wannan ya tabbatar mana da cewa da irada aka yi wannan tsarin. An gane? Da nufi aka jera waɗannan sahu sahu. Inda watso tafi tafi ɗin aka yi, ba za su jera kansu haka ba. Ashe irada ce, da irada ne aka jera su haka. To kaga a hankalce kana zuwa sai ka gane wannan tafin da nufi aka tsara shi haka. Inda an ga dama da sai a mayar da su haka. To suka ce wannan samar da Allah ya yi da wannan ƙasa ɗin, tsarin da Allah ya yi ta da shi ya nuna cewa da irada ya yi ta. To a hankalce za mu tabbatar wa Allah sifa ta irada, yanzu Asha'ira. To sai mu ce da su sauran sifofin da kuka kore su ma da wannan dalilin za a tabbatar da su. Sauran sifofin kamar sifa ta rahama wadda kuka kore, asar ɗin na rahamar suna tabbatar da samuwar sifa ta rahama, domin asar ɗin ba su ne rahamar ba. Ruwan sama da Allah yake saukarwa bayansa, wannan yana nuni zuwa ga mai Allah yana da sifa ta rahama, saboda yana saukarwa bayansa ruwan sama a lokacin da suke da bukatarsa, da sauran abubuwa da Allah yake yi wanda suke dukansu asar ne na tausayawar Ubangiji zuwa gare mu. Wannan asar ɗin suna tabbatarwa Allah sifa ta rahama. Haka kuma lada da Allah yake bawa masu da'a, ya sakanka musu da kyakkyawan sakamako, wannan yana nuni zuwa ga yardar Allah zuwa gare su. Inda Allah bai yarda da su ba, to ba zai ba su wannan sakamakon ba. Yardar Allah, wannan sakamakon da ya ba su, shi yake nuni zuwa ga sifar Allah ta yarda, to Allah yana yarda da bayansa, yarda da ayyukansu har ya ba su sakamako akai. Haka sauƙaƙewa bayansa da yake yi su yi masa da'a, Ya sauƙaƙe wa bawansa ayyukan da'a, ya kuma kyamatar masa da ayyukan sabo. Wannan yana nuni zuwa ga soyayyar Allah zuwa ga wannan bawa. San shi da Allah yake yi shi yasa ya yassare masa hanyoyi na da'a, ya kuma kyamatar masa da hanyoyi na me? Na sabo. Wannan abubuwa ne da suke nuna Allah subhanahu wataala yana son shi. Sannan kuma a ranar gobe kiyama ba zai masa azaba ba. Me yasa? Saboda yana son shi. Domin wanda kake so ba za ka azabtar da shi ba. To wa'annan asar din na soyayya su suke tabbatar wa Allah sifa ta soyayya. Kenan da hanyar da kuka bi kuka tabbatar da sifa ta irada, to ita za a bi a tabbatar wa Allah sauran sifat din waɗanda kuka kore. Don haka dai wa'annan sifofi wanda ake kiransu a sifatul fi'iliyya al-ikhtiyariyya, wanda Allah ta'ala yake yin su yanda ya so a lokacin da ya so, sifofi da tabbatattu ga Allah subhanahu wata'ala, ba a kore su kuma ba a tawilin su. Wannan shine aqida ta magabata. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wanda yana kunsar muhsinina fi ibadatillahi da kuma almuhsinin ila ibadillah, masu kyautatawa a cikin bautar Allah. Su masu kyautatawa ne a cikin bautar Allah, sannan kuma masu kyautatawa ne zuwa ga bayan Allah. Duk yana kunsar wannan. Masu kyautatawa a cikin bautar Allah su ne wanda manzan Allah ya bayyana mana su ko ya sifata mana su a hadisi da mala'ika Jibril ya zo ya masa tambaya game da ihsani. A nan manzan Allah ya bayyana mana yadda ihsani a cikin ibada yake kasancewa. Mala'ika Jibril ya zo wajen manzan Allah ya masa tambayoyi guda uku: tambaye shi musulunci, ya tambaye shi imani, sannan ya tambaye shi ihsani. Da ya tambaye shi ihsani sai ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bautawa Allah kamar kai kana ganin sa. Idan baka kasance kana ganin sa ba, to shi yana ganin ka. Wannan hadisi mun karanta shi a baya. Ma'anansa shine ka bautawa Allah ta'ala talaban ma'al yaqin tam, ka bautawa Allah kana mai neman isa zuwa gare shi, kamar ga Allah nan kana ganin sa, tare da samun cikakken yaƙini. To idan baka samu wannan martaba ba, baka kai wannan darajar ba ta ka riƙa bautawa Allah kamar kana ganin sa, to sai ka tafi daraja wadda take ƙasa da wannan, shine ka bauta wa Allah da daraja ta biyu, shine bautar Ubangiji haraban, ma'ana bauta masa kamar kana ji, wato kana mai ji a jikinka cewa shi yana ganinka. An gane? Martaba ta farko da ita ce mafi daraja, mafi kololuwa, shine ka bauta masa kamar kana ganinsa. Ko mutum ne ya sa ka aiki da za ka yi ya biya ka, in yana tsaye yana kallo kafin yin shi da kyau, amma in ya tafiyar shi ya barka da aikin, to idan ba a samu mutum ba mutumin kirki ba ne sai ya yi shi yadda yake so. Amma yana tsaye sa ido, to dole mutum zaka ga ya tsaya ya yi shi yana ƙoƙarin kyautatawa. To sai ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Idan baka kai wannan martabar ba, to sai ka zo martaba ta ƙasa da wannan, shi da ka bauta masa tare da muraqaba, kana jin cewa shi Allah yana ganin ka. Kenan ihsani da manzo Allah ya ishara zuwa gare shi a cikin wannan hadisi nau'i biyu ne: akwai ihsanun bi talab, akwai ihsanun bi harab. Ihsanun bi talab shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ay fatatlubuhu talbal wusuli ilayhi. Zaka bauta wa Allah kana mai neman sa nema na isa zuwa gare shi, ƙoƙari kake ka isa zuwa ga Allah subhanahu wataala, tare da wannan neman zaka bauta masa. In mutum ba zai iya bauta masa akan wannan martaba ba, to akwai martaba ta biyu, shine ya bauta masa yana mai tsoronsa, yana mai jin cewa yana ganinsa, da aka sai bauta masa tare da tsoro da girmamawa. Sai dai matakin farko ya fi kamala fiye da wannan mataki na biyu, wannan bisa magana mafi inganci. Duk da akwai malaman da suke ganin cewa da martaba ta farkon da ta biyu duka abu ɗaya ne. Ma'anar in lam takun tarahu fa innahu yaraka duka ɗaya ce da ma'anar farko, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kenan jimlolin guda biyu kamar sun yi jilmomi ne mutaradifat guda biyu. Amma magana mafi kyau na malamai shine maganan farko. Ihsani martaba biyu gare shi kamar yadda muka yi bayani. To idan Allah ya kasance yana son masu kyautatawa, to Allah subhanahu wataala yana rattaba wasu abubuwa akan wannan soyayyar, wasu a duniya, wasu abubuwan a duniya, wasu a lahira.
Idan Allah ya kasance yana son masu kyautatawa, to akwai abubuwa da suke rattabuwa akan wannan soyayyar ta Ubangiji, wasu abubuwan a duniya, wasu abubuwan kuma a lahira. Abubuwan da suke rattabuwa akan soyayyar Ubangiji zuwa ga bawa a duniya shi ne idan bawa, wato idan Allah ya so bawa, to yakan saita kafafuwansa, yakan saita ayyukansa, yakan saita maganganunsa, yakan saita ayyukansa su dace da daidai. Kamar da ya faɗa a hadisi ingantacce: man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Al hadis. Maza Allah yake cewa duk wanda ya adawa da waliyina, to hakika na shelanta masa yaƙi. Kuma da ɗai bawa na bai taɓa kusanta ta da wani abu ba da na fi so kamar abin da na farlanta masa. Duk abin da zaka nemi kusancin Allah da shi, to Allah ya fi son ka nemi kusancinsa da abin da ya farlanta maka. Idan ka ƙare farilla, sai ka tafi zuwa ga nafila. To wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci na, yana kusanta ta da nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. To idan na so shi, to zan kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtushu biha, da hannunsa da yake damƙa da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani la utiyannahu, kuma da zai roƙe ni zan bashi. Wala in ista'azani la uizannahu, kuma da zai nemi tsari na zan tsare shi, zuwa ƙarshen hadisi. To kaga yana daga cikin fa'idan da yake rattabuwa akan soyayyar Ubangiji zuwa ga bawa shine wannan: idan bawa ya ta kusantar Ubangiji da nafilfili har Allah ya so shi, to Allah zai zamo jinsa ya zamo ganinsa. Ma'anar wannan, zai saita jinsa. Duk abin da zai ji, zai ji abin da ya dace da daidai ne. Duk abin da zai gani, to zai ga abin da ya dace da daidai. Allah zai saita jinsa da ganinsa zuwa ga abin da yake daidai, hannunsa zuwa ga abin da yake daidai, kafafuwansa zuwa ga abin da yake daidai. Idan ya roki Allah, Allah zai bashi, zai shiga daga cikin wanda Allah yake amsa addu'arsu. In ya nemi tsarin Allah, Allah subhanahu wataala zai tsare shi. Wannan fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu, Allah zai hore masa ko zai sauƙaƙa masa ayyukan da'a. Idan ya tashi zai aikata ayyukan da'a, baya jin wahala. Zai riƙa jin ayyukan da'a idan yana yi daɗin su yake ji a ransa. Idan kuma ya tunkari aikin sabo, sai ya riƙa jin, ya riƙa kyamarsa, ya riƙa ganin kamar wani dutse ne zai birguno ya danne shi. Saboda shi ɗan adam bisa ga ɗabi'arsa, idan ya so wani abu, to zai yunƙuri ya ga ya isa zuwa ga wannan abu. Idan ɗan adam yana son dukiya, zaka ga yana ta yunƙuri ya ga ya isa zuwa gare ta ta hanyar saye da sayarwa, noma, kiwo, kwadago, don ya ga ya samu dukiyar. Idan ya so wani ɗan adam ya so ɗan uwansa ɗan adam, to zaka ga yana ƙoƙarin ya yi abota da shi ko yana ƙoƙarin ya kusance shi saboda soyayyar da yake masa. Idan wata bazawara ce yake so, to kullum za ka riƙa ganin sa a makale a bakin katangar gidansu kamar kadangare, saboda yana son ta, so yake ya kai ya same ta. Wanda ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. To idan ɗan adam yana son Allah, idan Allah yana son ya so ɗan adam, to idan Allah yana son ɗan adam, to Allah subhanahu wataala zai so shi. Soyayyar Allah kuma shine ka bautawa Allah a bisa koyarwar manzon Allah, ka bi manzon Allah, shine son Allah, to Allah zai so ka. Idan Allah ya so wannan bawan, to cikin sakayyar da zai yi masa shine zai sauƙaƙe masa ayyukan ɗa'a. Ya zo yana sallah yana jin daɗin sallar. Idan ya shiga sallah, sai ya ji kamar cikin wani lambu ne, wani dausayi ya shiga na musamman. Kamar da manzo Allah yake cewa Bilal, tayar mana da sallah mu samu hutu da ita. Manzo Allah yake cewa an sanya natsuwar idona da sanyin zuciyata a cikin sallah. To kalli yadda aka yassarewa manzon Allah sallallahu alaihi ayyukan ibada, wanda shi ne da'a, wato wanda ita ce sallah, wanda ita ce mafificiyar ibada. Sabanin mu, idan mun tashi za a yi sallah, sai hamma, sai kasala, za qamu ila salati qamu kusala, sai hamma da kasala da wane ne. Wanda shi ne matsalar mu a yanzu. Abubuwa na munafirci da ƙarya, soyayyar Allah a baki ne, bata kai zuciya ba. Shi yasa in ka tashi ibada da kasala da wane ne mutum yake ji a jikinsa. Yana Allah Allah a sallame ya fito da gudu daga masallaci, baya samun natsuwa saboda ba soyayyar Allah a zuciyarsa.
Shi kuma annabi yana cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Idan kana ganawa da masoyi, daɗi kake ji. Kaga saurayi yana hira da budurwansa akan gado, ya yi irin mai nan ta dare ko irin farfekin nan na dare na awa 2, yana mirginawa nan kan matala, yana mirginawa nan kan matala, yana har awa 2 su kare, ya ta faɗa, ya ce har awa 2 yanzu sun yi, bai san ko awa 2 sun yi ba. Wanda aka bashi na bonus sai ya ta faɗa ma sun kare awa 2. Amma in yana ganawa da Allah, saboda ba san Allah yake yi ba, Allah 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 a sallame, ya rugo da gudu ya baro masallaci. To idan Allah ya so bawa, zai yassare masa ayyukan da'a, ya kyamatar masa ayyukan sabo. Yana daga cikin fa'idodin son Allah zuwa ga bawa, Allah zai jefa soyayyar bayan Allah na ƙwarai a cikin zuciyarsa. Soyayyar bayan Allah na ƙwarai, hadisi ne tabbatacce. Akwai ayan Alkur'ani da Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle wa'annan da suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, to Allah zai sanya musu soyayya. Allah zai sanya soyayyar su a cikin zukatan bayansa. A hadisi kuma tabbatacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, manzo Allah yake cewa anna Allah idza ahabba abdan nada Jibril. Allah idan ya so wani bawa zai kira mala'ika Jibril ya ce inni uhibbu fulanan fa ahibbahu, ni ina son wani dan haka ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibrilu, sai Jibril ya so wannan bawan. Fa yunadi fi ahli sama, sai mala'ika Jibril ya kira a cikin mala'ikun da suke sama, ce inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, lalle Allah yana son wani, kuma ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, duk mutanen sama sai su so wannan bawa na Allah subhanahu wataala. Summa yudau lahu alqabulu fil ard, sannan sai Allah ya saukar masa da karbuwa a ban kasa. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Sai zama karbabbe a wajen mutane. Duk yanda zaka zo ka bata shi ko kai wani abu, ba za ka iya cire soyayyarsa daga cikin zakatan mutane ba. Wannan a duniya kenan. A lahira kuma Allah zai gafarta masa zunubansa, wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa masa hisabi, sannan Allah zai tsiratar da shi daga azabar wuta. Saboda ga Yahudawa nan suna cewa, Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Allah ta'ala ya ce Yahudu da Nasara suka ce mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne wanda Allah ya fi so fiye da kowa. Allah ya ce qul, ka tambaye su, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, idan Allah yana son ku dan me yake muku azaba da zunubanku? Wannan ya nuna idan Allah yana son ka to ba zai maka azaba ba. Da haka idan Allah ya so bawa ba zai masa azaba a lahira ba, zai tsiratar da shi daga azabar wuta ya kuma lulluɓe shi da rahamarsa wadda take madawwamiya. Allah subhanahu wataala ya lulluɓe mu da rahamarsa. Sannan a cikin wannan akwai zaburarwa game da ihsani, domin shi ihsani sababi ne zuwa ga wata gaya. Ihsani sababi ne zuwa ga samun wata gaya, wadda wannan gayar shine Allah ya soka. Gayar kowane ɗan adam shine Allah ya so shi. To idan ihsani ya zama sababi ne na cimma wannan gayar, cimma wannan makura ta buƙata wadda take mai girma, to wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe ihsani abu ne da ake zaburarwa zuwa gare shi. Tunda har ihsani zai zamo sababin da zai sa Allah ya soka, wallahu yuhibbul muhsinin, ihsani zai sa Allah ya soka. To wannan ana zaburar da kai cewa ka zama mai ihsani, mai kyautata ibada, mai kyautata wa bayan Allah, mai kyautata wa halittun Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka ihsani samara ne na samun muhabba ta Ubangiji. Allah ta'ala yana cewa a hadisi, hadisi ne kudusi, man atani yamshi ataituhu harwala wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an wa man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'a. Duk wanda ya zo min yana tafiya zan zo masa da sassarfa. Wanda ya kusance da ɗani ɗaya zan kusance shi zira'i ɗaya. Wanda ya kusance da zira'i ɗaya zan kusance shi ba guda, shi da ka buɗe hannayenka guda biyu. To wannan idan soyayyar Allah a zuciya ta gaskiya ce. Amma idan soyayya ce da wasu abubuwa suke turnutsutsu da ita a cikin zuciya, kana son, kana da awar son Allah, amma kuma son matarka, son shagonka, son aikinka, son kazanka ya yi rinjaye akan soyayyar Ubangiji, to wannan fa'idodin da muka ambata mutum ba zai same su ba. Mutum ba zai samu wa'annan fa'idodin ba. Domin wannan soyayya ta wa'annan abubuwa, shi Ibn Taymiyyah yana cewa san Allah a zuciya kamar shuka ne da zaka yi a gona. Dole sai ka nome ciyawar da za ta fito. Idan baka nome wannan ciyawar ba, shuka ba za ta kai labari ba. Idan ka zo ka shuka hatsi a gona, sai ka bar shi da zamarƙe, Da zare ya fito, da gadagi da hillakaso, da duk sun fito tare da wannan shukar, ba za ta kai labari ba. Wani kuduji ya fito zai lalata ta. Amma idan kana zuwa lokaci lokaci kana nome wannan zamarƙen, kana nome wannan karangiyar, kana nome tsintsiya da sauransu, sai ka ga hatsin yayi kyau. To haka soyayyar Ubangiji take. In ka bar soye-soyen wasu abubuwa suka taso tare da wannan soyayyar, to sai su hana wa soyayyar Ubangijin ta kai labari. Ƙarshe ma su zo su lulluɓe ta, su rinjaye ta, sai ya zama wani abu kake so daban ba Allah ba. Sai ya zama soyayyar Allah a baki ne kaɗai, amma a zuciya babu. Soyayyar Allah sai ya zama a baki ne. Da haka dai mai kamara ya tashi yana nuna lokaci yayi kenan. Wannan gabar ban kare karatu akan ta ba gaskiya. Akwai sauran ɗan ƙarashin bayani da zai ci minti 10. Mu bari in mun zo darasi mai zuwa sai mu tashi daidai wannan gabar insha Allah, sai mu shiga aya ta gaba. Mun zo ƙarshen ayar, muna ɗan bayar da fa'idodin gabar ne, da lokaci yayi kuma ba mu ƙarasa ba. To mu jira insha Allah darasi mai zuwa za mu ƙarasa, sai mu ci gaba da aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.